Illa Iblis. Duk suka faɗi suka yi sujada, Iblis ne ya ƙi, sai Allah ya tsine masa albarka. Dalilin saboda daraja ta mutum. To mu waɗannan mutanen annabi, ƴaƴan annabi Adam alaihi salatu wassalam, a ciki ne Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko da manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da haka sai kasance ya yi aure. Idan kuma ya auren, akwai matsaloli na aure, ko ba haka ba, yana fuskanta. Ba a ce da kawai shi annabin Allah in yi aure wai ba zai fuskanci matsalar aure ba. A yana fuskantar matsalar aure, yana fuskantar abin da kai ma kake fuskanta. Kai duk wani wahala da kake tunanin kana ci, wallahi annabin Allah fi ka shan wahala. Duk abin da kaga an faɗa annabin Allah kake kallon wani fifiko ne ya samu a kanka, malam, wahala ce aka ƙara masa, ba jin daɗi ba. Shi yasa aka ce ashaddun nasa bala'an al'anbiya, mafi tsananin wanda suka fi samun bala'i da fitintunu annabawa ne. Sun mal amsal fal amsal, sai kuma ire-irensu, sai wanda suke biyo baya, sai kuma Allah ya sauke. Ban sani ba ko mu ne a ciki, wallahu a'lam. Ina fata an fahimta. Waɗannan suna fuskantar wahalhalu sosai, wallahi ba irin naka ba. Wallahi za ku mamaki, annabin Allah mata nawa aka ce ya aura? Ya aura tara aka ce ya aura, tara ko 11 ko yadda dai ake bayani, sallallahu alaihi wa sallama. Kai kuma yanzu nawa aka ce ka aura? Hudu. Mutum nawa ne suke da mata huɗu? Idan abin jin daɗi ne. Har gobe wani sai ka ga yana ta tunani ya ce ai manzon Allah an ce auri mace fiye da huɗu, to kai kuma an ce ka auri huɗu kawai, kamar kai an rage maka jin daɗi. To mun ji, a hudun nawa kake da shi? Wallahi ba na so mu je da nisa, amma da wannan masallacin zan ce mai mata huɗu ya ɗaga hannunsa sama, da ƙyar a samu mutum 10. Kuma babu wanda ya haramta ba. Wallahi ba dan ba dan ba, sai mu gwaji, sai in ce jama'a ku duba tsakaninku da Allah, wanda yake da mata huɗu a masallacin nan, kai bar sai mun gwada wannan, mai mata huɗu a masallacin ya daga hannunsa ba. Duk wanda tsakani da Allah wanda ya san matarsa huɗu, an samu mutum ɗaya, sai nawa? Tsakani da Allah akwai wani? Akwai wani mutum ɗaya duk masallacin nan. Ina na biyu wanda matansa huɗu? Allah ya maka albarka. Namiji ɗaya ne a masallacin nan, namiji guda. To abin da nake so ku gane shine, idan daɗi ne, me yasa muka kasa? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fifita shi da aka yi ya auri mata fiye da huɗu, wallahi kun san malam ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma aka saukar da aya sukutar da guda, aka ce la yahillu lakan nisa min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabakum husnuhunna. Aya ce ta sauko daga sama, Allah ya ce da manzon Allah wa'annan matan ba za a canza su ba, ba saki ba canzi. Yanzu ko mata kan kwa haɗe aka saukar da aya cewa ba ta saku ba, ba za a canza ba, ba za a ƙara ba, za ka zauna lafiya? To kaga abun mamaki, wallahi muna zaune lafiya ne saboda muna da ɗan wata ɗan window ɗan ƙanƙani wanda muke ɓuya a jikinsa. Sai ka ɗan zazzare idanu, ni yanzu in kika dame ni wallahi sai kowa ya kama gabansa. Ina fata an fahimta. To kuma ga aya ta ce ba za a yi hakan ba. To ashe kenan sallallahu alaihi wa sallama wallahi da Allah ya fifita shi, ya ɗora shi, ya ce da shi ya auri mata sama da huɗu, malamai wahala ce. Kun kuma irin matan da yake aura, su Zainab bintu Khuzaima ce, shekara ta 63 ya aure ta. Mafiya akasari dattijai ne a gidan manzon Allah